Muka karanta kuma mun ji irin matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da shawara a ɗauka, kuma da aka ɗau wannan mataki, alhamdulillah, matakin ya yi amfani. To a yau insha Allah za mu tashi babin da malam yake babu man ada jarahu hatta yakhruja. Babu man ada jarahu, babin mutumin da ya cutar da maƙocinsa hatta yakhruja, har maƙocin ya kai matakin da sai da ya fita ya bar mahallinsa. To kun ga wannan babu yana da alaƙa da wancan babu da ya gabata, dan shi ma a can maƙocin, wani maƙoci da ya zo ya koka, shi manzo Allah sallama yake ya fita daga gidansa, ya tattara kayansa ya koma waje. Da ya koma din kuma ƙarshe mutane suka ga abin da ya faru, shi da kansa maƙocin ya dawo ya ba shi haƙuri cewa ya haƙura ya koma, da Allah ya haƙuri ya koma, ba zai ƙara cutar da shi ɗin ba, kuma haka bai ƙara cutar da shi ɗin ba. To wannan babu shi ma ɗan uwan wancan babu ne, yasa za mu ga babubbuka ne da aka harhaɗa su, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, tare da cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan babubbukan sunansu yana iya ko kana iya samun dalili a cikin wani babu ko a cikin wani hadisi. To sai mu kalli wannan hadisin, malai ya ce babu mutumin da ya cutar da maƙocinsa hatta ya khuruja, har maƙocin ya fita daga gidansa. To sai kawo asari guda ɗaya. Ya gabata mun san bambancin asari da hadisi, cewa hadisi kai tsaye man abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, asari kuma shine abin da ya faru ga wani sahabi ko kuma wasu daga cikin salihan bayi da suka biyo baya. Mala ya ce haddathana Isam bin Khalid قال حدثنا أرطاة بن المنذر قال سمعت يعني أبا عامر الحمصي قال كان ثوبان يقول. Shi wannan bawan Allah Abu Amr al-Himsi yake cewa Sauban ya kasance yana faɗar wani zance, ga zancen: ma min rajulaini yatasaramani, babu wasu mutum biyu da za su yi rikici a tsakaninsu, su yi husuma a tsakaninsu, su yanke wa junansu a kai matakin da wannan baya yi wa wannan magana, wannan baya yi wa wannan magana. Fawqa thalathati ayyam, su ci gaba da zama a wannan yanayi tsawon sama da kwana uku. Fa yahliku ahaduhuma, a kwakai halin da ɗaya daga cikin su zai rasu a cikin irin wannan yanayi. Fa yahliku ahaduhuma famata wa huma ala zalika min al-musarama, har kuma shi ma ɗayan ya zo ya mutu, duk suka mutu gaba ɗaya, wa huma ala zalika min al-musarama, suna kan wannan yanke wa juna da suka yi na wannan rashin hulɗa, na rashin yi wa juna daidai ko daidai da ko da sallama ba a yi, an daina. Manzo Allah sallama ya ce to in har suka mutu a haka, illa halaka jami'an, face dukkanin su gaba ɗayan sun halaka, sun halaka. Wa ma min jarin yadhlimu jarahu, kuma babu wani makoci da zai zalunci makocinsa, wa yaqharuhu, kuma ya tirsasa shi, ya azabtar da shi, ya takura masa, hatta yahmilahu zalika ala an yakhruja min manzili, wanda wannan tsanantawar har ta kai matakin da za ta sa wannan makoci da ake cutarwa ya fita daga gidansa, fita daga gidan ko dai ya bar gidan gaba ɗaya, ko kuma ma ya sayar da gidan saboda fitinar da yake fuskanta, ya bar unguwar ya koma wani. To illa halaka, manzo Allah sallama ya ce wannan makoci fa ya halaka. Aka ce ya halaka, ya tafi, yayi gagarumar hasara. To mu sake kallon wannan asalin, waye Sauban? Sauban ɗaya ne daga cikin manya-manyan magabata waɗanda ake ambatan su ta ɓangaren kyawawan halaye da nagarta. Shi yasa kaga shi yana da kyawawan halayen, kuma da ya faɗi wannan zance sai aka ga zancen ya dace da wanda ya faɗa. Shi yasa malamai suke cewa lalle lalle idan aiki ya dace da magana to sai abin yayi kyau, amma duk sanda aiki ya saba wa zance to sai kaga abin ya zama bambara kwai. Shi yasa ma suke cewa Abu Aswad Du'ali yake cewa la tanha an khuluqi wa ta'ti mithlahu, ya ce arun alayka idza fa'alta azim. Yace kar ka hana mutane wata ɗabi'a, wani hali da suke aikatawa, ka ce kar ku yi, ku bari, bai dace ba, kuma a daidai wannan lokacin sai a ga ka kufa kana yi. To kaga wannan saƙon ba zai amfanar ba, ba zai zama saƙo wanda za a karɓa a ƙaddasa shi ba. Allah ya sa mu dace, mana muwafaqa. To da haka wannan bawan Allah shi ya rawaiti wannan asari ko shi ya faɗi wannan zancen, ya ce ma min rajulaini yatasaramani, Babu wasu mutum biyu da za su yanke wa juna su yi rigima, ya zama wannan baya yi wannan magana, wannan baya yi wa wannan, fawqa thalathati ayyam, sama da kwanaki 3. Kun ga akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tabbatar da cewa baya halatta ga mumini ko muminai biyu su yanke wa junansu tsawon kwanaki 3. Wannan ya ga wannan amma ba zai masa sallama ba, sai dai kawar da kansa, wannan ya can, wannan ya can. Shi wannan baya halatta ga muminai. Kaga idan baya halatta ga muminai sai aka ga wasu suna yin irin wannan, to kaga sifar imanin su sifa ce wacce bata tabbata a jikinsa ba kenan. Da haka ana da buƙatar kulawa, Allah ya sa mu dace. Fa yahliku ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya rasu akan wannan yanayi. Kaga shi ya koma ga Allah akan wannan abun ba su sulhu ba, ya koma ga Allah. Fa mata sai har ta kai shi ma tunda wannan ya rasu dama shine abokin rigima. To kaga an barwa wannan duniyar ga sanan da yalwa sai yadda yake so. To ba za a ce tunda wannan ya rasu a ce to shikenan ya riga ya kuɓuta ba, yana nan cikin wannan matsala. Sai dai kawai abin da zai yi riskar shine yayi ta ƙoƙarin neman gafarar Allah, ya kuma gyara halayensa, ya kuma yawaita addu'o'i. Idan Allah ta'ala ya so sai ya daidaita su shikenan, ko kuma idan Allah ta'ala ya so sai su tashi ranar alkiyama sai su tsinci kansu cikin waɗanda za a ce musu wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Za a cire kunci da damuwa da kaikayin da ke cikin ransu. Wannan yana jin wannan bai kyautata masa ba, wannan ma yana jin haka. Da ranar alkiyama in za su shiga aljanna kowa ya yi aikin da zai shiga, sai a ce to a cire wannan jillin, a cire wannan kyamar, a cire wannan jin kaikayin, kawai sai mutane su je su shiga aljanna cikin ni'ima. Allah ta'ala ka sa mu dace. Wa ma min jarin, kun ga wannan an fara ne da maganar mutane biyu da suka yanke wa junansu, sai kuma aka kawo abin da ya sa malamin ya kulla babu man aza jarahu hatta yakhruja, afwan. Yace wa ma min jarin yazlimu jarahu, babu wani makoci da zai zalunci makocinsa, zalunci kuma ta fuska ga mammiya. Dukkanin wani abu da zai iya shiga da'irar zalunci za a kalle shi a matsayin haka. Zalunci na magana da baki, zalunci na aiki, zalunci na kaza da sauransu, ko zalunci na hantara da cin mutunci, duk wannan yana iya shiga cikin zalunci. Na'am. Wa yaqharuhu, sannan ya tirsa shi, ya zama na da yadda zai, ko dai dan shi wannan ɗin ɗan ajin kibar kalla ne, yana da damar da zai balla ko ba gaba kamar yadda suke faɗa, ko yana da damar da ya san suwana da suwana in ya jawo rikici yana da yadda zai iya illata wancan ɗin, sai ya yi amfani da wannan damar ya illata shi, hatta yahmilahu zalika ala an yakhruja min manzilihi, har hakan ya sa shi wannan makoci ya bar gidansa, ya fita daga gidan, ko dai ya fita ya bar gidan gaba ɗaya ko kuma ya tsaya. To duk dai wanda ya faru, wallahi duk wanda yayi irin wannan ga makocinsa, manzo Allah sallama ce illa halaka, fa ya halaka, fa ya halaka. Kai da kake neman gidan aljanna, kake neman a baka gidan da ba hayaniya, ba rikici, ba tsawa, ba kaza, ba kaza, sai abin da kake so. To kuma sai gashi kai a gidan duniya inda ake dan zaman wucin gadi, sai kuma ka illata wasu, ka tozarta su, ka ci mutuncin su, ka hana su sakat. Anya a haka kake son a baka wancan gidan? Dan haka fa tabiru ya ulul absar, ma abuta hankali sai su lura. Allah ya sa mu dace. Babi na gaba, babi na 70, malam ce babul jari al-yahudi, babun makoci ba Yahudi, makoci kuma ba Yahudi. Kaga ba Yahudi, Yahudawa waɗanda suke kangararrun cikin su su ne mafiya taɗewa a cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne mutanen da har annabawa ma suka la'ance su. Allah ta'ala ya la'ance su kuma annabawa ma suka la'ance su. Allah ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. To wannan su wayannan mutane su aka la'anta akan harshen annabawa guda biyu, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Annabi Dawud ya la'ance, Annabi Isa shi ma ya la'ance, sakamakon miyagun ayyukansu, sakamakon gurɓacewar ɗabi'arsu, sakamakon sun canza rayuwarsu, sun yi miyagun ayyuka kan ransu, sai sa Allah ta'ala sai ya la'ance, sai ya ƙyale su a haka. Sannan ga Fatiha, duk sanda ka zo rabbi ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Kaga dallin kai tsaye aka ce ghayril maghdubi alaihim, aka ce al maghdubi alaihim, waɗanda aka yi fushi da su aka ce su ne Yahudawa. Akwai hadisi mai Mai salsala mai daraja ta wasu na ganin sa hasan, amma wasu farin jayar da cewa da yake ne. Ibn Taymiyyah cikin littafin sa Dar'u Ta'arud al-Aql wal Naql ya ambaci hadisin kuma ya bashi martaba ta hasan, amma wasu daga cikin malamai da suka biyo baya suna ganin hadisi ne wanda yake bai inganta ba. To ala ayi hal, ko da bai inganta ba, ayar da kai tsaye da tafsirin da sahabbai suka yi wa ayar sun nuna da Yahudawa ake nufi. Yahudu su ne maghdubi alaihim, Nasara su kuma su ne abdalli. To duk da taɗewar waɗannan mutane, da duk da a cikin su ne aka mayar da wasu birrai, aka mayar da wasu alkhanzir, akramakumullah, a cikin su ne Allah ta'ala ya batar da wata al'umma, aka ma rasa gane ina aka yi da ita, aka batar da ita kaf, aka rasa ina ta shiga. Su dai Yahudawan su aka yi wa'annan, su aka yi wa irin wannan aikin. Shi yasa babban malami ɗaya daga cikin malamai da ya tashi, ina zaton Ibn Jauzi ne, yake ambatar cewa waɗannan mutanen da suka bata yake cikin Yahudawa ne. Sai ma wani malami daga cikin malaman da shi malamin ya ambata sai wani ijtihadi yake cewa shi yana ganin cewa da za a nemi ya ba da fatawa, to da zai ce duk wanda ya ga bera ya sake shi kisa na rashin imani. Sai aka ce me yasa? Sai ce shi yana ganin Yahudawa su ne beraye. Yace wannan al'ummar da aka nema aka rasa, aka rasa ina ta shiga, ta Yahudawa, ya ce su ne aka mai da su beraye. Dan haka da kaga bera shikenan, ga kanan da ka ɗau matakin da ya kamata a kansa. To wannan zance zance ne da ina zaton duk muka lura za mu iya gano na rashin tsayuwar zancen. To me yasa malamin ya faɗi wannan zance? Ya faɗi wannan magana ne saboda la'akari da cewa Yahudawa ba sa son nonon raƙumi. Sai ya ce to kuma yanzu idan ka samu ɓera, a je wa ɓera nonon raƙumi ka gani. Ya ce ba zai sha ba. Ya ce to tunda ba zai sha ba, duk yadda yake jin yunwa ba zai sha nonon raƙumi ba. Ya ce to wannan yana nuna dama su ma Yahudawa haka suke. Ce to su ne, su ne, su ne. To kaga wannan ijtihadi ne, Allah ta'ala ya ba shi ladan abin da yayi, amma dai Allah baya halakar da wata al'umma ko baya kisfar da wata al'umma kuma ya kasance wannan al'umma tsakanta ya ci gaba da wanzuwa. Kaga ɗaya rayuwa ko da yaushe haifarta ake. To da haka duk al'ummar da Allah ya halakar to tsatsanta ya ƙare daga lokacin da aka halakar da waɗanda aka halakar ɗin, to sun ƙare. In kaga an samu wasu daga cikin jinsin su, sai dai waɗanda suke wasu wurare wanda su ba a canza musu halitta ɗin ba. Wallahu ta'ala alam. To mun zaɓi mu ɗan yi wannan shimfiɗa ne akan su Yahudawan da irin sharrin su da abubuwa iri daban-daban da suke da su. Kar ku manta su ne mutanen da suka zagi ba annabi, suka zagi annabi Nuhu, suka ci mutuncinsa, kuma su ne dai mutanen da mu ma karan kanmu ba su ƙyale mu ba. Ina da san mun taɓa ambata muku yadda suka ce wai duk garin neman iska ne dai hancin mu yayi ta faɗaɗa. Ta yi mu ambata muku wannan ba ta cikin littafin al'amalika. Suka ce wai wata ran annabi Nuhu ne yana kwance, kamar yadda suka faɗa a bakin su, yana kwance to kawai sai ya bacci a waje haka a fili, iska na kaɗawa, kawai sai ta yaye masa wannan ɗan abin da ya suturce al'aurarsa da kawai sai ya tsare yana bacci wai bai sani ba. Kaga wani cin mutunci ne ga wannan ba annabi, cin mutunci ne ga ba annabi, a ce yana bacci har ta kai yayi tsirara bai san ina yake ba. To wai yana cikin haka sai ƴaƴansa guda biyu wayannan da ake faɗa wai da Sam da Ham da Yafis, wai sai suka tafi. Suna zuwa, afwan, ɗayan sai fara zuwa, sun ce wai Ham ɗin ne. To wanda wannan akwai sabanin malamai wajen tantance wannan suna, amma tun da zance ne na su Banu Isra'il shi yasa muka kawo abin a haka. To wai da ya zo, kar ku manta shi wannan shine ake danganta shi cewa mutanen Afirka da sauransu wai duk daga tsatsansa muka fito. Wai wai wai, wallahu a'lam. To wai yana zuwa da ya ga mahaifin a haka, kawai sai ya riƙa kallon tsaraicin mahaifin yana dariya. La sai kalla sai ya dariya, sai kalla sai ya dariya. Karshe ya gama dariyarsa sai kaɗa kai sai ya gaba. Su kuma sauran biyun da suka zo, shi ɗayan shi ne na yankin Larabawa, ɗayan kuma na yankin sauran Turawa duka bai ɗaya. To wai su kuma da suka zo suna ganin baban a haka sai hankalinsu ya tashi, kai ya za a yi haka? Sai nan da nan suka ja suka rufe shi suka abin nan. To wai da annabin ya tashi, wai muna waiwaitawa ne don mutane su ƙara gane yawa. Wai da ya tashi sai aka ce masa kaji kaji abu kaza da ɗanka wane, kaji abin da su wane su kuma suka yi. Wai shi ne sai ce wa sai ce to su wa'annan biyun Allah ya musu albarka, Allah ya sa su rayu rayuwa mai amfani, Allah ya sa duk inda za su kai su kawo da su da zuriyarsu rayuwarsu za ta zamto cikin ni'ima, ba matsanancin talauci, ba bakin talauci, ba takura, ba matsalar ruwa, ba matsalar wuta, ba duka duka an ka tattara su duk matsaloli ne. Da haka su za su rayu a irin wannan yanayi. Eh, shi ko wannan da yayi wannan aiki, wai sai ce to kai dai ba zan tsine maka ba, ya ba zan tsine ma ba, amma fa tun da kai irin wannan rashin arziki, ka je kai da al'ummarka da zuriyarka za ku rayu a waje mai wahalar rayuwa, sannan kuma za ku sai an kai yanayin da launin fatan kuma sai ya canza. To wai shi kenan, wai sai ta amma dai baka tsine min ba, ya ce ban tsine ma ba, ya ce oho dai, wai sai kada kai wai. To wai shine aka yi ta hayayyafa, aka yi ta hayayyafa, wai mu duk wannan yanki duk wani wanda za ka kalla ka ganshi masha Allah ga shi na a haka, to wai duk daga wancan tsatsan ne. Sannan kuma wani abun haushi sai suka ce wai sun lura mafiya yawancin mutane mu ƴan wannan yankin za ka samu kalla ne, sai ku yi mana afuwa ba tare da kallon fuskar kowa ba, suka ce kalla ne za ka gani hanci wanda ya tsayi haka kamar biro, kamar da suke faɗa, wai da asali haka haka aka halicci mutane. To wai saboda wajen da muke rayuwa da zunzurutun neman iska, wai shine muka yi ta shaƙo iskar da ƙarfin tsiya, shine hancin ya ta faɗaɗa, ya ta faɗaɗa, ya ta faɗaɗa, wai sai yasa duk muka tsinci kan ma haka. To wannan yana nuna maka waɗannan mutane ne wanda ba wanda suka ragawa, ba wanda suka ragawa. To duk da irin wannan miyagun halaye irin nasu su Yahudawa, to ka kaddara sai maƙotaka ta haɗa ka da wani daga cikin su, to ya za ka yi tunda ya zama maƙocinka ne? Za ka kalli waɗancan matsaloli ne duka ka tattara su kai masa hukunci da wannan, ko ko za ka taƙaice ne akan hukuncin da shari'a ta baka a babun kula da maƙoci? To za mu ji a babun. Malam ya ce haddathana Abu Nu'aym قال حدثنا بشير بن سليمان عن مجاهد قال كنت عند عبد الله بن عمرو. Yace na kasance wajen Abdullahi dan Amr, Abdullahi dan Amr dan As kenan. Wa gulamuhu yasluhu shatan, bawansa yana feɗe masa tunkiya ko akuya. Shi yana zaune a gefe, bawan kuma ya duƙufa an sa shi, bayan an yanka dabba aka sa shi ya feɗe ta, to yana cikin wannan fiɗa. Fa qala ya gulam, sai shi wannan bawan Allah Abdullahi dan Amr sai ya ce masa ya kai yaro, idza faragta, idan ka gama feɗa wannan dabbar, fabda bi jarina al-yahudi, wanda za ka fara bawa ka fara da makocin nan namu ba Yahudi. Kaga sai wannan nuna a cikin makocin ba Yahudin shine gidansa ya fi ɗamfaruwa da na shi wannan sahabi. Dan haka sai ce ka fara bashi kafin ka wuce ka kai wasu gidajen. Fa qala rajulun min al-qawm, sai ko wani mutum daga cikin mutanen sai al-yahudi aslahaka Allah, ba yahude kuma Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da kai akan shari'a, ba yahude kuma za a ba wa ranka ya daɗe, ko ba yahude za a ba ya kai wannan sahabi, ba yahude za a fara gabatarwa wannan abu na alkhairi. Qal, sai wannan sahabi ne, inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ni ɗin nan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yusi bil jari, yana yin wasiki game da makoci, hatta khashina aw ru'ina annahu sayuwarrithuhu, hatta khashina, har sai da muka ji tsoro, aw ru'ina ko kuma tsoro wanda ke tattare da firgita, har sai da muka firgita sakamakon yadda muka ji manzo Allah sallama yana ta faɗan haƙƙin makoci, sai da muka yi zaton annahu sayuwarrithuhu, cewa zai faɗi wani kaso na cikin dukiyar mutum, cewa idan kai ka rasu za a raba dukiyarka a ware wani abu a ba makocinka. Suka sai da muka ji tsoron haka, amma daga baya Allah ta'ala kun ga bai tabbatar da wannan hukuncin ba. Da haka yawan faɗar haƙƙin makocin ne yasa su sai suka ɗauka kamar za a sanya makocin ya ci gadon ka sanda ka koma ga Allah. Wannan yana nuna kaiwa matuƙa wajen nuna haƙƙin makoci. Da haka lalle ne mu jajirce dukkaninmu mu yi ƙoƙarin kyautatawa iya abin da za mu iya. Kamar yadda kar mu manta a koda yaushe mukan ce maqsudin sanya wannan littafi na al-adabul mufrad littafi ne na ladubba, littafi ne na mu kalli wasu ababe da muke ganin muna da matsaloli a kansu sai mu gyara. Idan muka gyara shi ke Allah ta'ala ya sa mu dace. Wallahu a'lam. To mun rabe tsakanin khashina da ru'ina da yake hatta khashina da hatta ru'ina. Kalmar khashiya akan yi amfani ne da ita kai tsaye akan tsoron, zunzurutun tsoro. Akan haɗa kalmar wani lokaci da alkhawf, wani lokaci su haɗu a ba su fassara ɗaya, wani lokaci a rabe. Amma nan ru'ina da aka ambata Ta fi nuna tsoro wanda ke ɗauke da firgici, kamar yadda su malaman suka faɗa. Ka tsorata kuma ka firgita akan abin. Hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, wanda Imam Al-Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra shi ma ya rawaita hadisin daga hannun Abdullahi dan Umar. Dukkanin su an yi amfani da kalmar. Abdullahi dan Umar ya ce wata yayi mafarki aka abin nan ɗinsa cewa za a kai shi wuta, haka dai haka da sauran kamar da muka ambata a wani daga cikin zaman da muka yi. Ƙarshe ya haɗu da wasu mala'iku guda biyu, sai suka ce ina za a da wannan, sai suka haɗu da wani mala'ika kai guda ɗaya. Sai ya tambayi waɗannan mala'iku guda biyu da suke riƙe da shi za su kai shi wuta a mafarki. Sai ce musu ina za ku je da wannan, sai suka ce an ce mu kai shi wuta. To a lafazin da ke cikin Sahih Bukhari sai manzon Allah sallama ya ce sai wannan mala'ikan ya ce wa Abdullahi dan Afwan, sai Abdullahi dan Umar ya ce sai wannan mala'ikan ya ce da shi la tura, la tura. Ha. To a kuma cikin sunan na Imam al-Baihaqi la tura da alif al-mad, la tura. Da haka da dukkanin suna nuna tsoro, kada ka firgita, kada ka gigice saboda matsanancin tsoro. Sai wasu daga cikin malamai suka ce to wannan shi yake nuna akwai bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu. Da haka kowace ana amfani ne da mahallinta, kamar yadda za a yi amfani da ake ya amalu da ake ya fa'alu. Kaga kowace akwai inda ake ajita. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ya sa mu dace kuma shine mafi sani. To a nan wannan bai hude da aka ɗauka aka bashi abu, shin ana nuna an fifita shi ne akan musulmi sakamakon addini? Kaga ba addinin ake kallo ba, yanzu haƙƙin ake kallo, tunda kai musulmi ne kuma addinin ka ya ce ga yadda za ka yi, to shikenan sai kai. Duk da wasu daga cikin malamai sukan ce wannan fiqhu ne na shi wannan sahabi Abdullahi dan Amr, fiqhu ne irin nasa, amma ba wai za a sallama ba ne 100%. Yayin da wasu kuma suka ce a'a haka za a bar abu. To me yasa waɗanda suka ce ba za a sallama 100% ba suka ce fiqhun sa ne kawai? Sai suka ce dalili shine za a kalli halin bai hudan ne. Idan bai hudan ya zamto mai cutarwa ne, mai kaza ne kaza ne kaza ne kaza, to shikenan a nan ba za a gabatar masa da ire-iren waɗannan ababen. Idan ku aka lura cewa ba mai cutarwa ba ne, za a iya gabatar masa. Kun ga sun raba abin gida biyu. Sannan ƙarƙashin wannan rabo da suka yi na cewa in ba mai cutarwa ba ne, sai suka haɗa da wata mas'ala mai nauyi. Sai suka ce ai asalin yadda aka faɗi kalmar maƙoci jar kawai aka ce, to tunda jar kawai aka ambata ba a ce musulmi ko waninsa ba, don haka suna ganin cewa ko da bai huda ne a baki a haka a baki. To kuma wannan shine mafi yawancin malaman da suka kalli wannan hadisi ko wannan asali abin da suka faɗa kenan a kai. Sannan shi karan kansa mai littafin babban malamin Imam Bukhari za mu fahimci fiqhunsa kenan a kai sakamakon yadda ya kulla babin a haka. Babu aljari Yahudi, babu maƙoci ba Yahudi, sai kuma ya kawo maganar kyautatawa. Kaga ashe za a kyautata masa. Sai fa idan ka lura cewa in ka bashi zai ƙara yin ƙarfi ne a kanka, ya cutar da kai, ya cutar da al'ummarka, to a nan wajen bai kamata ka bayar ba, sai ka gabatar da abin ko ihsanin da ƴan uwanka. Allah ya sa mu dace. Na'am. Babu na gaba malam ya ce babul ƙarami, babul karamci, babu karamci. Mutum ya zanto mai karamci, mai nagarta, mai mutunci, zai kare mutuncinsa, ya kare kimarsa da darajarsa, ya kuma kare kimar wasu ma daga cikin al'ummar musulmai. Malai ya ce haddathana Muhammad bin Salam qala akhbarana Abda an Ubaydillah an Sa'id bin Abi Sa'id an Abi Hurairah qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ce masa ayyun nasi akram, wane ne a cikin mutane wanda ya fi karamci? Cikin mutane wane ne wanda ya fi karamci, ya fi kowa nagarta, ya fi kowa dattaku? Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akramuhum inda Allah atqahum. Yace akramuhum inda Allah atqahum, wanda ya fi su karamci, ya fi su ɗaukaka a wajen Allah shine wanda ya fi su takawa. Eh, akramuhum inda Allah, wanda ya fi su matsayi a wajen Allah, atqahum, shine wanda ya fi su takawa. Kaga sai ya dace da aya inna akramakum inda Allah atqakum. Kaga mai takawa a cikin al'umma shine wanda ya yake matakin farko. Shi yasa ma suke cewa lalle lalle mutum ya zamana yayi ƙoƙari ya kyautata imaninsa. Duk dai da yake akwai abubuwa da suke yafatar imanin, suna ta ƙoƙarin sai sun rage shi ta kowane yanayi, to mutum yayi ƙoƙari ya zamana dai yana dan in an yaface shi ta can ya tura wasu ayyuka ta can, a haka dai har a samu a tsira. Allah ya samu dace.
Qalu, da manzo Allah sallama ya faɗi wannan zance, qalu, sai suka ce laisa an hada nas'aluka, ya ma'aikin Allah, ba fa muna tambayar ka game da takawa ba ne, ba ta fuskar takawan muke kallo ba. Eh, قال في من الله صلى الله عليه وسلم يقول فأكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. Kalli wannan taki, ya ce to wanda ya fi karamci a cikin mutane to shine Yusuf, annabi Yusuf, dan annabin Allah, dan bada'in Allah. Eh, kaga dan annabin Allah, shi annabi, mahaifinsa annabi, sannan kakansa ma annabi, kakansa ma annabi, sai zamana kuma ɗoriya akan annabtar sai aka ba shi ne kulla kulla. Larabawa sukan ce kuma summiyal khalilu khalila, sukan ce inna ma summiyal khalilu khalila li takhallulihi fi jism al mahbub. Suka ce an kira khalil khalil ne saboda takhallul, takuduwarsa a jikin wanda ake. Da haka kaga a duniyar mutane idan ka ce wani khalilin ka ne, to kamar kana so ka ce jikinka gaba ɗaya da komai naka za ka iya sallama komai na rayuwarka saboda shi. Na'am, yayin da kwata ɓangaren Allah kaga ba za a ce in aka ce wani khalilin Allah ba ne kuma mu kalli abin a ma'aunin yadda yawa Allah ya samu dace. To manzo Allah sallama ya ce annabi Yusuf dan annabi dan khalilullah, dan khalilullah. Qalu, nan ma fa sai sahabban suka ce laisa an hadha nas'aluka, ya ma'aikin Allah, har yanzu dai ba wannan din muke tambaya ba, ba game da wannan muke tambaya ba. Kaga da sai su faɗi tambayar. Qal, sai manzo Allah sallama ya ce, mai riwaya sai ce manzo Allah sallama sai ce fa an ma'adin al-arabi tas'aluni, kuna tambaya ta ne game da mabubbuga ko a tsatsan larabawa masu nagarta a cikin su, wanda suke da ingantaccen asali da ɗaukaka a cikin larabawa. Dan ana cewa akan cewa ma'adini ma'adini saboda ɗaukakarsa da tsadarsa da matsayinsa da kasantuwarsa a killace, sai da duk sanda aka fito da shi zai zama wani abu na a zo a gani. To da haka ma'adinul arab suna nufin a tsatsan larabawa masu nagartarsu a cikin su kuke tambaya? Qalu na'am, sai suka ce ƙwarai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce fa khiyarukum fil jahiliyyati, zaɓaɓɓunku a cikin jahiliya, khiyarukum fil islam, su ne zaɓaɓɓunku a cikin musulunci. Amma fa idza faqihu, idan suka fahimci wannan addini, bayan sun musulunta kuma suka dukufa wajen gane addinin, suka karanta shi, suka fahimci saƙon, to wa'annan su ne mafiya ɗaukaka a ciki. To kafin mu dawo kan wannan gaba, mu sake kallon hadisin bai ɗaya. An yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, ayyun nasi akram, wane ne mutumin da ya fi karamci a cikin mutane? Sai ce wanda ya fi su karamci akramuhum inda Allah atqahum, wanda ya fi su karamci da girma a wajen Allah da daraja shine wanda ya fi su takawa. Kaga ashe da takawa ake rige-rige, a nan ne ake musabaka, a nan ne ake jajircewa. In wani ya aiki kaza, kai ma ka dage kaga za ka kwata irin wannan aikin ko sama da nai. Ku kalli yadda hakan ya tabbata tsakanin wa'annan sahabbai guda biyu manya manya, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, har sai da ta kai Sayyidina Umar yana cewa daga yau da suka yi wata musabaka a babin ayyukan alkhairi, shi Sayyidina Umar ya je ya fito ya raba dukiyarsa gida biyu ko gida uku kamar yadda ake da wani lafazi cikin Musnad na Imam Ahmad. Sai ya ɗauko wannan kasa ya zo da rabin dukiyar, ya ce ga ta nan. Sai mai kabar musu? Sai ya bar musu rabi. Can sai ga jagora, sai ga sayyidina Abubakar, shi kuma ya taho da dukiyar gaba ɗaya yake yake. Aka ce mai kabar musu? Yace na bar musu Allah da manzansa. Sai baka bar musu komai ba? Sai ba abin da na bar, na bar musu Allah da manzansa. Eh, to daga nan ne fa shi karan kansa sai na Umar yake cewa lalle lalle daga yau ba zan ƙara gwada kaina da kai ba, na san kafi ne. Dan duk abin da suka kwata aka fara sai ga sai na Abubakar yana gaba da shi. To zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma duk da haka kai ma zaka jajirce ne kai iya iyawarka. Sannan kuma mu lura cikin wannan zance, kada wani ya ce to a ce kenan in za a yi sadaka ni ma in yi abin nan kwaso dukiyar duka bai ɗaya in je in bayar in ƙyale iyalai a haka, in ce to masha Allah zan jaraba, zan kwatanta irin aikin da Sayyidina Abubakar yayi. Sai mu ce bawan Allah, komai ana yin sa ne gwargwadon yadda aka hori zuciya, zuciya ta saba. Eh, kar ka kuskura ka fada cikin mas'alar da ka san ba za ka iya ba, ƙarshe ka zo ka yi kuma ka riƙa tuhumar Allah ko ka riƙa tuhumar mutane.
Kaga fa mutanen nan haka fa aka ce a taimaka fa na taimaka musu, yanzu da na zo na zama ba komai a hannuna, ko irin karan nan su kamar ayoyin da aka karanta na sadaka kamar ni kawai aka saukarwa. To kaga mutum ya zo ya jefa kansa cikin matsala. Ko kuma irin wacce matsala ta hadisin da ake karantawa, manzo Allah sallama yake cewa mutanen nan 70,000 da za su ga aljanna ba hisabi ba kaza, aka ce cikin su akwai waɗanda yake su ba sa me ba sa layar qul ko. To dan haka wannan lafazin cewa su ba sa in suka samu rashin lafiya ba sa dukufa wajen sai sun samu magani, ba sa wannan. Duk da akwai maganar Ibn Qayyim akan wannan lafazin, amma dai mu kalli saƙon da muke so mu isar cewa ba sa neman magani. To sai malaman mu suke cewa to kai taka tsantsan, kar kai ma ka zo ka zauna zazzaɓi ya riƙe ka ce to ai zan kwata, ai cikin 70,000 ɗin nan nake so in shiga. A ce wani ka sha magani, ce a'a ba fa zan sha ba, wani ka sha ba zan sha ba, wani ka sha ba zan sha ba. Sai kuma an kwashi lokaci ciwo ya jiga ta kuma sai a ji kana cewa to a dai kawo in jaraba. To wannan aikin da kai zai yi tasiri wajen taɓa ƙarfin imaninka. Yasa malamai suka ce tun farko in ka san ba za ka abin nan ba ka sha kawai shikenan ka huta, dan an shar'anta neman magani. To shikenan sai ka nema, babu matsala. Lokacin da ka kai wannan ƙarfin kaga za ka iya yi sai kai. Dan shi Imran bin Husayn da baya yin haka sai da ta kai mala'iku suna yi masa sallama, sukan zo su sallama a gare shi. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, na zaton a Kitabul Hajj in ka bibiya sai zaka samu wannan zancen. Da haka haka suke zuwa su yi masa sallama. In muka ce mala'iku ba a nufin suna durowa ne a sifar su da kamannin su, a sukan zo masa a sifar dan adam, amma shi yakan gane su. Lokacin da ya rashin lafiya kawai ran nan sai ya sha magani, yana kwankwada kawai sai suka daina zuwa, sai suka daina zuwa. To kaga komai ana dora shi ne a mahallinsa. Allah ya sa mu dace. Dan haka in baka da lafiya sha maganin ka, sanda ka kai matakin da zaka yi wannan sai kai. Musamman mu da al'amuran ina ma ƙarfin imani, suwaye masu ƙarfin imani. Dan haka takawar tarairayo ta ake yi, ana ƙara jawo ta ne, ana mata kiranni, ita kuma tana falfalawa. To kaga su ake dai a yi haƙuri, a jajirce, a yi sai iya abin da za a iya. Da takawa ake samun ɗaukaka, da takawa ake samun matsayi. Mun karanta muku a nan hadisin Ummu da abin nan Durra bintu Abi Lahab da aka tambaye ta wane ne mutumin da ya fi kowa ɗaukaka a wajen Allah. Sai ta ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambaya, sai ya ce wanda ya fi kowa takawa ya fi soyuwa a wajen Allah. Sai ta ce wanda ya fi kowa umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Kuma ta ce wa awsaluhum li rahimi, amuruhum bil ma'ruf wa anhahum 'anil munkari wa awsaluhum li rahimi. Mutumin da ya fi kowa umarni da kyakkyawan aiki da hani game da mummunan aiki kuma yake sadar da zumuntarsa. To kaga a nan takawar kenan, aikin alkhairi. Wani ko ya ce idan mar'u lam yalbis libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kafiya. To wasu kan abin nan din lam yalbas, to ya danganta, amma dai mu ɗauka mu ce lam yalbis afsahu kamar da su malaman ke faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya sa mu dace. To duk mutum da mutum bai tufatantar da kansa da tufafi na takawa ba, suka ce zai yi ta yawo a tsirara, ko da ana ganin sa da tufafi, jama'a za su yi ta kallon sa a tsirara. Me yasa? Saboda miyagun ayyukan sa a bayyana suke. Sannan kuma Zuhair cikin mu'allakarsa, ku lura shekara sama da 2000 shi mai wannan zancen Zuhair yake faɗa, yake cewa wa mahma yakun in damri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami ko tu'lami ko yu'lami. Yake cewa duk sanda mutum ya zanto yana da wata mummunar ɗabi'a, yana ta kaza, yana ta kaza, yana ganin ba za a gane ba, yake yau da gobe, yau da gobe za a gano abu. Hausawa suka ce yau da gobe ba ta bar mai ba, aha, ba ta bar komai ba. Dan haka haka abubuwan za su zo su riƙa bayyana. Allah ya sa mu dace. Dan haka takawa ita ce abin da ake buƙata. To wanda ya fi kowa takawa, sai manzo Allah ya fara gabatar da takawa ɗaya. Da suka ce ba wannan muka tambaya ba, ai kaga da sai su faɗa abin da suke son su tambaya. To sai manzo Allah sallama sai ya gabatar da abin da yake tunani a matsayin shine manufar. To da wannan gaban ne malaman falsafa da malaman mantiki suke amfani da wannan, suke cewa duk mutumin da ya karanta qadayal mantiqiyya, suke cewa in har ya dukufa akai kuma ya fahimci abin sosai, sukan ce yakan iya gane inda tambayar mutum za ta dosa ko irin yadda mutum zai fito da tambayarsa sakamakon abin da aka ambata. Wallahu a'lam. Dan haka da yana ilimi ne da wanda suka san shi sun san akan iya riskar hakan, akan iya ganewa. Wallahu a'lam. Sai suka ce tun da nan manzo Allah sallama yayi ƙoƙarin fadar abin kai tsaye ba tare da ya ce ku faɗa ba, ƙarshe kuma har ya faɗi abin da shi ne manufarsu ɗin, sannan ya ba su ansa.
Wallahu a'lam. To abu na biyu da yake Yusuf, fa akramun nas Yusuf nabiyullah ibn nabiyullah ibn khalilullah. Da sai ya ambaci kansa, dan manzo Allah sallama mu a itiqadin mu dukkanin mu bai musulmai mun san cewa duk ya karawa sauran annabawa. Amma duk da haka saboda tawadu irin nasa yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, ya ce kar ku fifita ni ku ce na fi annabi Yunus, na fi Yunus dan Matta. Sai yake kar ku fifita ni akan sa. To wannan baya nufin kuma kai ka ce to ni ba zan ce manzo Allah sallama ya fi annabi Yunus dan Matta ba, ba haka ake nufi ba. Shi ya faɗa ne tawadu'an, sakamakon ya lura da yadda mutanen da suke kewaye da shi a lokacin sahabbai salan kada su kai matakin da za su faɗi su rena wancan ba annabi, sai sa sai ya faɗi wannan. Amma ba da haka wanda sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi sauran annabawan duka ɗaukaka, tare da cewa dukkanin kuma yardaddu ne amintattu a wajen Allah. To sai ce Yusufu nabiyullahi ibn nabiyillah. Wane ne mahaifin Annabi Yusuf kenan? Annabi Yaqub. Daga nan to bin Khalil ibn Khalilillah, Khalilillah wa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ko alaihi salam. Eh, wattakhadha Allah Ibrahima khalila. Allah ta'ala ya riki Annabi Ibrahim a matsayin khalil. To kuma wani abu da zai ba mu sha'awa dan kar mu ɗauka cewa Annabi Ibrahim shine khalil ɗin, sai ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud cikin Musnad da Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ittakhadhani Allah khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Yace ni ma Allah ya riƙe ni a matsayin khalil kamar yadda ya riƙe Ibrahim khalil. Kaga shi in kaga dama ka ce manzon Allah ma Khalilullah sallallahu alaihi wasallam, ko shikenan babu iskali dan hadisi ya tabbata akan haka. To sai gaba ƙarshe a hadisin shine da manzon Allah sallama yake fa khiyarukum fil jahiliyya khiyarukum fil islam. Zababbun ku a jahiliya su ne zababbun ku a cikin musulunci, amma idan sun fahimci addini. Kuma in ka kalli rayuwar sahabban za ka ga mafiya yawancin su madaukaka ne. Yanzu ɗauki sayyidina Abubakar, tun a jahiliya su maɗaukaki ne a cikin su, bal ma idan ba su ganki a majalisin su ba lokacin da za a tattauna sai an nemo shi, sai an nemo shi, kaga maɗaukaki ne. Haka Sayyidina Umar sai da ta kai ana cewa ma shi ne mahaifinsa karan kansa sai da ya sauka daga matsayinsa ya baki, ya ce ka wakilce ni a cikin al'ummar mu, kai na yadda dan cikar hankalinsa da nagartarsa da matsayinsa. Sannan haka zalika Sayyidina Usman shi ma maɗaukaki ne a cikin irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, dukkanin su wannan madaukaka ne. To kaga zababbu a cikin ku a jahiliyar ku su ne zababbu a musulunci. A jahiliya akwai irin su Abu Jahal, akwai irin su kaza da irin su kaza da irin su kaza, suna nan a jahiliyar su ta can tababbu yan wuta a wancan lokaci, kuma haka abin ya tabbata har zuwa sanda Allah zai nade kasarsa. Amma su wa'annan nagartattun a jahiliyar ga su can a jahiliyar madaukaka ne, da kuma suka musulunta nan ma sai suka zama madaukaka. Sai zamana ta hannunsu ake fahimtar addini, su za su yi bayani, su za su ce ayi kaza ayi kaza. Ya ishe mu mu gane haka sanda manzo Allah sallama ya rasu sai aka sa sayyidina Abubakar a matsayin khalifa. Lokacin da sayyidina Abubakar ya rasu sayyidina wa Sayyidina Umar, lokacin da Sayyidina Umar ya koma ga Allah Sayyidina Usman, lokacin Sayyidina Usman Sayyidina Ali. Kaga wannan madaukaka ne, madaukaka ne masu girma da daraja. Kuma a jahiliyyar ma haka suke. Wa in kana Sayyidina Ali a jahiliya yana yaro, amma yana daga cikin yara masu hankali, masu nagarta, masu kaza, masu kaza, wanda ba a san shi da asha da wasu abubuwa. Wallahu a'lam, Allah ya samu da to wannan shine. Dan haka kaga karamci, karamci shine a ga a halayenka da ɗabi'unka akwai ɓarɓashin alamar karamci, a irin saƙonninka akwai a ga alamar karamci, a mu'amalolinka, kasuwancinka da sauransu a ga alamar karamci ɗin. Allah ya samu da mala yake babul ihsani ila albarri wal fajir, babun kyautatawa mutumin da yake mutumin kirki, albar mutumin kirki, wal fajiri da mutumin banza. Kaga mutumin banza ma akwai sanda za a kyautata masa. Sai ya kawo asari guda ɗaya, ya ce haddathana al-Humaydi. Kaga Humaydi, subhanallah, da an ambaci Humaydi in kana kallon wayannan littafai na hadisi ko tarajum din, da an ambaci Humaydi sai ka ji surar sai karan kanka a jikinka, sai ka ji an ambaci wani jingime man malami na musamman. Subhanallah, wannan malamin yana daga cikin manya-manyan malaman da su ne suka fara fitar da kutubul asra, wanda yanzu ba ma a kallon galiban manyan malamai da suke aikin takhriji da waye da waye da waye da sauransu, su suke bibiyan ire-iren waɗannan, wanda ilimi ne mai daɗi kuma mai ban sha'awa, wanda yana daga cikin ilimin da ake cewa su ne ilimin da arna suka kasa, ko shi ne ilimin da arna suka kasa yin kutse a cikin su ɓata shi, saboda mazaje sun tsaya cikin ilimin, sun kare shi kuma sun killace. Wallahu a'lam. Na'am. To al-Humaydi قال حدثنا سفيان قال حدثنا سالم بن أبي حفصة عن منذر الثوري عن محمد بن علي بن الحنفية: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ قال: هي مسجلة للبر والفاجر. قال أبو عبد الله: قال أبو عبيد: مسجلة مرسلة. To an Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya, daga Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya. Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya za mu dawo kansa, shine ya karanta wannan aya, faɗin Allah: hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan? Shin sakamakon kyautatawa ba kyautatawa ya kamata a ce ya biyo bayan kyautatawa ba? Kaga idan mutum ya kyautata, menene abin da ya kamata ya zama sakamakon kyautatawa? Shine kyautatawa. Duk wanda ya kyautata a kyautata masa. Da haka kyautatawa ba ta da wani sakamako sama da a kyautatawa wanda ya kyautata. Yasa in mutum ya yi aiki mai kyau, Allah ta'ala ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Kaga sun kyautata, sai kuma aka ce za a ba su husna, eh kuma ma hadda ƙari, ƙarin kuma aka ce shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To yana karanta wannan aya sai ya ce qala hiya musajjalatun lil barri wal fajir. Yace wannan aya hukuncinta an rubuta ta, hukuncinta yana tafa ne akan albar lil barri, ga mutumin da yake mutumin kirki, wal fajir, ga mutumin da yake mutumin banza. In mutumin kirki ne, an san shi da ayyuka na alkhairai, sai ya maka aikin alkhairi, to sanda zaka kyautata, kyautata masa, ko kuma sanda zaka gabatar da wani abu na ihsani, gabatar masa da wannan abu dan ka ba wa mutumin kirki, babu matsala. Mutumin banza kuwa, sanda zaka taimaka, ka lura zaka ba da zakka ko sadaka ko wani abu makamancin haka, ka lura ga shi dai ba a san shi da ayyukan alkhairai ba, a sharari ne misali, to kuma sai kaga yana cikin buƙatuwa, sai idan ka bashi ƙwarai ka kyauta. Kyauta bashi ɗin nan da sai Allah ta'ala zai mu'amalance ka a matsayin ka kyautata, kuma za a baka ladan kyautatawa. To sai dai malamai sukan ce an so idan ga mutumin kirki to ka fara gabatarwa mutumin kirki, sai fa idan abin zai fantsamu ya yawaita bayan ka ba mutumin kirki, kuma yawan abin ya kai matakin da har za ka iya bawa wanda ma yake ba mutumin kirkin ba. Amma matakin farko fara da nagartattu mutanen kirki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma za a iya fahimtar hakan sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma sai da shi wannan bawan Allah yake lil barri wal fajir, sai fara gabatar da mutumin kirki sannan ya ambaci mutumin banza. Kaga shi in za a fara yi sai a fara gabatar da abin ga mutanen kirki. Qala Abu Abdullah, babban malamin Abu Abdullah, waye Abu Abdullah a nan? Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. To dan kada wani ya ce to ya kuma shi da rubuta littafin kuma sai ce qala Abu Abdullah, sai mu ce dama a farko mun karanta salsalar ɓangaren abin da ya shafi ijazar yadda littafin ya taho. Ba shi ne ya tsara littafin a wannan tsari, shi dai ya rubuta shi. To daga baya ɗalibansa da suka naƙalto littafin, to su ne suka riskar da ire-iren waɗannan bayanai, kamar yadda hasken sa al-Bukhari wanda suke karanta sa al-Bukhari din za su fahimci haka, wallahu a'lam. Na'am. To shine Abu Abdullah Imam al-Bukhari ya ce qala Abu Ubayd, Abu Ubayd ya ce musajjalatun mursala. Kun ga can ya ce musajjalatun lil barri wal fajir, shi kuma ne ya ce musajjala, ma'ana an rubuta hukuncin aya gawa musajjala mursala a sake, sai da in mutumin kirki ka kyautata wa za a baka lada, amma mutumin banza ne ka kyautata masa za a baka ladan, domin ka taimaka ne, ka gabatar da aikin alkhairi. Ka ga wani zai halaka, zai fada cikin halaka, zai wuta za ta cika da shi ko kuma wata matsala, duk da ka san mutumin banza ne, ka je ka ƙwace shi, ka tsamo shi, ka fitar da shi, ka tseratar da shi, babu shakka wannan Allah ta'ala ba zai tozarta ladan wannan aiki naka da kai ba. To kaga kenan hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. To wannan bawan Allah Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya, malamai suka ce yana daga cikin manya-manyan malaman da suke cikin ahlul bait, ahlin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ce ahlul bait ba ana nufin wata aqida wani abu daban ba, ana nufin dai ahlul bait mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, nagartattu, dama nagartattu ne, tamam, wallahu a'lam. To wannan bawan Allah yana daga cikin mutanen da aka san su da ilimi, aka san su da yawan aiki, sannan aka san su da yawan kuka, yawan kuka sakamakon matsalolin. Suka ce idan ya keɓanta shi kaɗai zai yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya ta kuka, har kai da kake kallon sa sai ka tausaya masa, har a riƙa tuhumar sa, me yasa ke kuka irin haka? Shi kuma shi ya san irin damuwar da yake ji a ransa. Yana jin cewa to yanzu wannan al'amari idan ya haɗu da Allah, ya Allah yi masa ya kaza, ya kaza, ya kaza. Da haka suna yi wa kansu hisabi tun kafin a yi musu.
Za ga manzo Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam, haka yake. Dan haka har ma abin nan Ayyubu Safa la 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 Sabit al-Bunani yake cewa ma la khaira fi ainin la tadma, yake babu alkhairi ga idan da bai iya kuka saboda Allah ba. A ce kai sai kawai an maka mutuwa ko damuwa ko matsala sannan ne za ka yi kuka, sai na ido babu alkhairi a tattare da shi. Wannan bawan Allah yana da wata kasida mai ban sha'awa da ya ta ambata, wacce la Allah wasu sun saba jin kasida to ta sace, wacce da yake cewa ma ahlama Allahu anni haythu amhalani wa qad tamadaytu fi dhanbi wa yasturuni ana alladhi uhriqu al-abwab mujtahida ala al-ma'asi wa aynu Allah haka da ke ta fadar baitutukansa. Har yake faɗan sha'anin kirar da yake cewa washtadda nafsi wa sara al-maut yatlubuha min kulli irqin bila rizqin wala hazin. Haka da kasida mai kyau wacce ba na zaton akwai mutumin da zai zauna ya karanta wannan kasidar a tsanake shi kaɗai ya kalle ta daga farko har ƙarshe, ma dama yana fahimtar saƙon ya zamana bai zubar da kwalla ba, saboda kasida ce da take ɗauke da abubuwa. Shi malamin ya tsara ta ne a matsayin kamar ga shi nan ya mutu, ga shi kaza, ga kaza, ga kaza. Yace dangi an tafi nemo magani, wannan ya je a kawo, an kawo maganin an bayar, amma ina, haka yake ambatawa har zuwa wajen sa shi a kabari. Kaga ya ce wa anzaluni fi qabri ala mahali, haka sun zo sun ɗauke ni sun sa ni a cikin kabari ala mahali. Haka to duk ire-iren wannan ababe ne da idan aka kalla za a ga bawan Allah, bawan Allah ne salihin mutumin kirki. A sake bibiyar tarihin rayuwarsa za a ga darussan da ya kamata a ɗauka. Za mu karanta wannan babi insha Allah ta'ala sai mu abin. Malam ce babu fadli man ya'ulu yatiman, babun falalar mutumin da yake ɗaukar ɗawainiyar maraya, yake kyautata wa maraya. حدثنا إسماعيل قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ثور بن زيد عن أبي الليث عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله. من ذن الله سلم يقول الساعي على الأرملة، mutumin da yake kaiwa da kawowa wajen taimakawa al'armala. Wace ce al'armala? Matar da ba ta da miji, ko dai mai gidanta ya koma ga Allah, ko kuma a'a tana zaune da 'ya'yan, ko dai rabuwa ya zo ya cika da ita, tana zaune ba ta kuma samu wani mijin ba, sannan tana ta ɗawainiya da kanta, wataƙila ma har da wasu. To manzo Allah sallama ce mai taimakawa irin wannan mata wal masaki, kuma da wanda yake taimakawa miskinai, kal mujahidi fi sabilillah. Wannan kamar mai jihadi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah. Yace wa kallazi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl, kuma kamar mutumin da yake azumta yinin sa ne kuma ya raya dararensa. Duk wanda zai taimaka wa waɗannan sunfi guda biyu, to kamar yana raya dararensa ne kuma yana azumtar yininsa bai ɗaya. To duk mutumin da yake azumtar yininsa yake raya dararensa, kai ka san darajarsa da ɗaukakarsa da girman ladansa ba ƙarami ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai mu dage wajen ya zamana mu dukufa mu iya abin da za mu iya. To a nan da yake asai alal armalati sai yake wal masaki, wal masaki. Shin miskinai da ita al'armala ba mataki ɗaya suke a kai ba? Malamai suka ce na'am, yadda hadisin ya zo a haka an ware ta ne don girman matsayinta. Ta iya yiwuwa idan rasuwa mijin yayi, to wataƙila lokacin da mijin yake raye suna cikin rufin asiri da ɗaukaka da kaza da kaza da kaza da kaza. Don haka yanzu mutuwa ce ta yi musu wani irin kutse ta yi kaza da kaza da sauransu. To kaga su ba a kallon su a matsayin miskinai, matsala ce ta cika har kuma suka shiga halin da suke, ko har mata ta shiga halin da take ciki. To kaga a wannan hukunci na al'armala a ware ta da wannan matakin ya fiye mata ɗaukaka, tare da cewa kuma za a iya kallon ta a matsayin miskiniya ɗin, dan miskini wanda zai nema agaza masa, to amma sai aka ware ta don girman matsayinta, haka malaman suka ce. Wal masakin da kuma su miskinai kal mujahidi fi sabilillah, kamar mai jihadi ne saboda Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'unmu, Allah ya azurta mu yin abin da ya dace. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bi hadha al-qadr wa bi hadha al-qadr kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Sani ba muna da babu to.
Na'am. A cikin littafin ne fa'an ma'arim al-arab shine tsatsan Laraba, a tsatsan Larabawa kuke tambaya ta masu daraja a cikin Larabawa shine ma'adim al-arab, masu daraja a cikin Larabawa kuke tambaya. Na'am.
Na wannan yake, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake malam, in mutum makwabcinsa arne ne kuma ya zamanto har suka mutu ba sa jituwa da shi, to shi ma a nan hukuncin ya hau kansa irin wancan?
Ba za a ce ya hau kansa ba. Dalili, saboda yadda aka samu lafazin cikin Bukhari cewa musulmai mutum biyu, muminai biyu su haɗu, wannan ya kawar da kai, wannan ya kawar da kai, sai zamana wannan ƙaidi shi yake nuna cewa ba ana nufin cewa har da wa'incan ba, muna kallon abin ne a da'irar cikin gida ya mu ya mu. Wallahu ta'ala. Su wa'incan in sun kyautata an yi abin da ya kamata, shi kenan sai a mu'amalance su mu'amala mai kyau. Amma lokacin da ya zama na ko da yake yana azabtar da kai, ba ka da yadda ka iya, wataƙila ma sai yake ga bayan ka har ta kai matakin da aka kawar da kai, wannan hukuncin bai shafe su ba. Wallahu a'lam. Na'am.
Na wannan yake, assalamu alaikum. Malam, wai an ce idan mutum na hira da matarsa sai ya ce mata kin yi kama da mahaifiyata, shin wai aure ya mutu?
Ba za a ce aure ya mutu ba, sai dai kawai yanzu za a tambaye shi wani irin kama yake nufi. Ya tambaye shi wani irin kama yake nufi. Kada mutum ya shigar da wannan babin zihari da ake karanta a littattafan fiqh. Eh, ba za a ce kai tsaye an samu matsala ba, za a tambaye shi me kake nufi ko ta ina maka abin nan. Sai to kawai yanayin kalamanki ko wasu abubuwa makamantan wannan. Duk da asali ba a son yin wannan abin nan, wato kin yi kama da kaza, kin yi kama da kaza. To amma malaman suka ce in har ya faɗa to za a fassala zance a ce me kake nufi, sai ya faɗa abu. Idan ko ya faɗi wani muhimmin abu a jikin matar cewa kaza kaza irin na mahaifiyar ne, to wannan matsala za ta shiga. Kamar yadda ina da san ko Imam Al-Qurtubi ne ko kuma na dai manta wanda ya ambaci matsalar cewa da mutum zai kalli hannun matarsa sai ce wannan hannu na ki, ya ce ya yi kama da na mahaifiyarsa, to wannan za a kalle shi a matsayin zihari? Sai malaman suka ce a'a, ba za a kalle shi a matsayin zihari ba. Me yasa? Saboda wani ɓangare ne na jikin, wani ɓangare ne na jiki, kuma ana iya samun kamanceceniya tsakanin abu kaza na wani da na wani. Kamar yadda za a ce wani yayi kama da wani, kawo kuma ai ba za a ce 100% a ce shi din ba ne, ko an ce kama da wani ba ta wani. Shi hukuncin zihari asali ya samo asali ne sakamakon wancan abin da ita waccan mata Khawla bintu Sa'alaba ya faru tsakaninta da mijinta. Ya faɗi wannan ne a matsayin in ya sake abin nan ɗinta kusanta ta kamar ya kusanci mahaifiyarsa. To kaga girman wannan zancen ya fi wancan, ya fi wancan. Ya sa malaman suka ce to za a kalli abin me yake nufi tukun sai a auna. Sannan to da zai ce bayanta ya zama ne ya amfani da wani ɓangare muhimmi, ya ce bayanta ya yi kama da bayan mahaifiyarsa, to wannan akwai matsala mai girma a nan. Ko ya ce gaba abin nan ɗinta daga fuskar ta haka zuwa ƙirjin ta shi irin na mahaifiyarsa ne, ko ce kamar na mahaifiyarsa ne, to nan ma malamai suka ce akwai magana akan wannan. Amma da zai kalli wasu ɓangarori na wuraren da yake kamar ido ko hannu ko wani abu, suka ce to nan ba za a ce masa yayi zihari ba, kawai dai za a yi ƙoƙarin tantance matsalar a kuma nuna masa cewa ya daina kusantar ire-iren waɗannan lafuzza don kar ƙarshe ya jefa kansa cikin matsala ya ɓata auren. Sannan kuma ma mu kaddara tun da shine tambaya yana magana ne akan shin za a ce aure ya mutu, ai ko wancan yaron ko da siffanta ta yi cewa kamar mahaifiyarsa ɗin kai tsaye, ko wannan ɗin aka yi aure bai mutu ba, auren yana nan, sai dai ba zai kusance ta ba sai yayi kafara kamar da suratul mujadala ta karanta. Allah ya sa mu dace. Allahu a'lam.
No. Wannan yake, assalamu alaikum. Yake da Allah malam, menene matsayin addu'ar kafiri akan musulmi saboda wani abu da da ya masa?
Menene matsayin ne?
Addu'ar kafiri ya ma musulmi addu'a, shin addu'ar ba za ta abin nan saboda wani abu ai musulmi ya ma ko musulmi ya ma kafiri addu'a?
Eh. Eh, a mutum zai musulmi zai iya wa wanda yake ba musulmi ba addu'a, addu'a shari'a mai. Allah ya shirye shi, Allah ya sa gane addini. Duk wani kyautatawa da zai maka, duk wani abu da zai maka, kana da wani abu da yafi kake ganin wanda yafi dacewa da shi sama da musulunci? Dan duk wani ihsani da yayi, to wata sifa ya ɗauka ta musulunci ya aiwatar. To kaga sai ka so masa a ce da ya shigo addinin, ai da abin ya ƙara kyau.
Haka sai kai masa addu'a, Allah ya shirye wani, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, shikenan. Wannan abin da ya fi dacewa kenan. Amma ka zo ka ce Allah ya ba shi kuɗi, Allah ya ba shi kaza, ya zo kuma ya samun wa'annan abubuwa, ƙarshe kuma ya an zo wasu matsaloli kuma ya zo ya amfani da abin a kanka ko akan wasu ƴan uwanka, kaga abin bai yi ba. Dan haka kai in za ka yi masa addu'a, yi masa Allah ya shirye, abin da ya fi buƙata kenan. Allah ya samu.
Wannan da assalamu alaikum. Malam, Allah ina son ƙarin bayani a kan bashin kuɗi na waya da ake yi.
Na.
Bashin kuɗi na waya. In mutum bai da kuɗi sai rance kuɗi.
To wannan mas'ala ce ne nauyi haka, amma an kalle shi alhamdulillah akwai bincike ma wanda na san lajina ta malamai a ƙasar nan, akwai wani malami da yake ana nan ana bincike akan haka, kuma ma ya tabbatar mana da hukuncin da aka fitar a kai, cewa za a yi la'akari ne da lokacin da ka ci wannan bashin, ƙarin da za su yi a kai ko wannan abin da za su rage ma, za su rage ne a matsayin hidimarsu ko ku a'a kawai bisa gaba wani abu kawai a haka su suke ganin za a yi a matsayin ruwa. Sai malaman suka ce idan saboda hidimar da suka yi maka ne, misali kana zaune a ɗakin ka, ba ka buƙatar ka tashi ka je waje ka siyo kati, sai ka abin nan ka daddanna ka daddanna sai suka turo maka ka ci wannan bashin kafin ka samu ka sake saya ka abin nan, kaga wannan hidima suka yi maka kana ɗakin ka. To idan ana cire wannan abin ne da sunan hidima, to suka ce to wannan babu iskali. Idan ku a'a wani abu ne daban, ba wai dama haƙƙin ka ne su yi maka wannan abin kai tsaye, to kaga zai zama wancan cirewar bai da fa'ida ke. To a nan ne sai zama matsala. Amma idan ya zama na hidima ce, haƙƙin su ne na hidima da suka yi maka shine suka cire, suka ce to wannan babu matsala. Shi yasa lokacin da muke masa duk wayoyin mu idan ka tashi kana irin wannan abin nan din, za ka ga idan suka turo maka saƙon za su ce akwai al-khidma, al-khidmatul isal, akwai wannan abu kaza da aka cire, ko kuma a ce maka ka sani za a cire abu kaza cikin kuɗinka nan gaba in ka sa sakamakon hidimar aikin da suka yi maka, dan aiki suka yi, kuma dole wani ne zai zauna ayya abin nan yayi abin nan suka ce wannan hidima ce. To an kalli abin haka babu matsala. A can Masar duk yadda muka sani wannan ba a kallon abin a matsayin da iskali. Wannan kwana wannan ƙasa tunda wani abu ne wanda dole sai an kalli ya wada in yake a cikin nan, sannan ya kaza ya kaza da sauran. Shine su malaman suka ce sun gano sun bar matsalar a haka. In ana nufin saboda sun maka hidima ne aka cire wannan, to shi kenan. Idan ku a'a ba hidima suka yi maka ba, kawai a tsarin dama dole su yi maka, sai ya zama kuma suka yi maka suka cire wannan, to wannan ya zama wani abu daban. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine abin da muka sani.
Wannan assalamu alaikum. Tambayoyi guda biyu amma suna kama da juna a hankali. Ya yi tambaya ne, shin mutum zai iya yin layya ko ya sadaka ko wani kyauta ga mahaifin da ya rasu ko kuma yana nan da zumman a ba shi ladan?
Mafi kyan abin da muka zaɓa a wannan kuma muka ji malaman mu suke kai, sukan ce babu laifi lokacin da ka yanka wani abu da zimmar Allah ta'ala ya ji kan wani ko ya masa wani abu a babin ayyukan alkhairi, kai sai kai tawassuli da wannan abu. Ya halatta kai aikin alkhairi kai tawassuli da wannan abin da kai. Kada wani ya ruɗa a nan ya ce to ai yanka aka yi, ba a yanka sai dan Allah sai kaza sai kaza. A to ai kakan yanka dabba ka wazza'a wa mutane, ka ba su ko ka dafa abinci ka ba mutane, wannan duk hukuncin su ɗaya ne. In ka ɗauka kar yanka dabba ka bayar a babin ka roƙi Allah, Allah ta'ala ina roƙonka sakamakon wannan aiki na alkhairi da na yi, kuma Allah na son aikin, to Allah ka ji kan wani nawa, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza, shikenan. Dan haka babu iskali a kan wannan. Idan ku a'a so kake ka ce dole duk layya idan lokacin layya bayan mahaifin ya rasu ka ce sai ka yi masa naki wannan layyan ba bace, to wannan malamai suka ce ba a so mutum ya yi irin wannan ba, ba so mutum ya yi wannan ba. Me yasa? Saboda ya yi lokacin yana raye, wataƙila ka yi masa, kuma ma in ma bai yi ba ya shiga cikin layyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran zai yanka dabba ta turke, bayan ya yanka ɗaya sai ce to wannan layya ta ce gama duk wanda bai yi ba daga cikin al'umma ta. Dan ka ga yanzu kai in baka samu kai layya ba haka koma ga Allah, shikenan ka shiga cikin rubutu, ka shiga cikin layyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani in da ma baka fara ba to yanzu ka shiga ciki, an hukunta ka a ciki, za a baka ladan. Idan ku ka zo yanzu kai ma kai kaga kana da wancan ladan kuma kana da ladan naka layya. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani, Allah ya sa mu dace sai mana muwafaqa. Haka sai mu kiyaye mu lura, Mu jajirce wajen yin abin da ya kamata, kada mutum ya riƙa kirkirar wa kansa wasu ayyuka wanda ƙarshe ranar alkiyama zai zo ya nadama akan ayyuka, ƙarshe ya zo ya koka lokacin da kuka ba zai amfani ba, ya zo ya nemi tallafi da agaji sanda babu wanda zai tallafa masa, babu wanda zai agaza masa. Don haka yana da kyau mu lura, mu kiyaye, mu kuma ja hankulan junanmu wajen nabbahar da juna akan yin abin da ya kamata. La'akari da matsalar da muka ci karo da ita a yau, ta zama lalle mu ƙara haskaka wa juna don mu zama ala basira, kuma mu ci gaba da jajircewa wajen lura da rayuwarmu da kuma inda muke wajen da ke ƙarƙashin kulawarmu. Daga ciki yau akwai ɗan uwanmu Malam Amin, Malam Amin Tela da iyalinsa ta rasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mata rahama, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka kabarinta, Allah ta'ala ya karɓi baƙuncinta. An je makabarta, ɗan uwa suna lulleka abin nan tsakanin kaburbura, kawai sai aka samu laya a cuta a cikin wani kabari haka. Allah ya sa ɗan uwan suka farga da abin, suka zo suka kwanci, sai gashi abubuwa ne iri daban-daban, maganganu da wani zane-zane haka da sauransu, da ayar Alkur'ani, sannan da sunan wata da sunan wani, haka aka haɗa aka abin nan. Kuma abin mamaki sai aka yi rubutun da jan alƙalami, da ja kaga alama, kuma aka sa wai jan zare aka naɗe abin, kamar yadda wanda ya warware abin nan yake sanarwa, wai da jan zare aka naɗe wannan layar, sannan aka je aka sa ta a kabari. Allahu alam, ba mamaki ma a ciki aka sa ko a an dan tusa ta ne ciki, dan ruwan da aka yi yasa abin nan ta bayyana ta fito fili. To kun ga ire-iren waɗannan abubuwa da irin wannan musiba. Ƙarshe kuma menene suke cewa ayar da aka rubuta? Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Takhtasimun, kaga husuma ma ake son a haɗa kenan. Sannan aka zo wajen takhtasimun din sai aka rubuta sunayen mutane biyu, ita ko menene ko Safiya, ita Safiya, shi kuma Yahuza, aka abin nan aka haɗe abin a haka. To kaga irin wannan tashin hankali da irin wannan musiba, mutum ya je makabarta don irin wannan aiki, don irin wannan aiki, don irin wannan aiki. To suka ce mana har kwaɗo ma aka samu, kwaɗo akan samu, wai kwaɗo an zo an abin nan sai a sa kwaɗo a daɗe abin, sannan kuma a tura shi cikin kabari. Irin wannan musiba da irin wannan tashin hankali, wajen da za ka je ka ga abin da zai firgita ka, ka tsorata, ka ƙara gane girman Allah, a ce kuma nan ne wasu za su je su yi aiki irin wannan. A bisa dukkan alamu yadda muka fahimci takardar, takarda ce ta raba tsakanin wasu. Kaga an farraka kenan, sihru tafriq, an farraka, an je kuma an sa an binne. Kaga yadda wannan mamaci ba za a sake jin maganarsa a duniya ba, to kaga su ma an rufe abin kenan, a haka za a yi ta tafiya. Wannan baƙin hali da baƙar zuciya da baƙaƙen manufofi da suka dabaibaye waɗannan mutane masu yin irin wannan. Ƙarshe ma wani yake ce min ai akwai ma wani da aka samu, ya ce wanda aka gani tsiraran ma, kuma a wannan makabarta tamu, abun mamaki kenan, a wannan makabarta tamu. Haka kuma wani yake mana, wani yake sanar da ni cewa an samu wani ya shiga makabartar yana riƙe da layoyi, ya taka kan kabari yana yin wasu abubuwa na sihirce sihirce. To kaga wannan haƙƙi ne ga su masu jagorori da waɗanda ya kamata a ce ana ɗan suke da kusanci da wajen, su riƙa lura sai da duk sanda aka wani ya zo ya shiga ba wani abu, a ɗan sa ido a ga me zai, dan ƙarshe kar a zo a yi ta sabbaba guba, a ta cutar da ƴan uwa ta wannan hanya ba tare da an sani ba. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya mana muwafaqa. Masu irin wannan Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne, ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah shi ya san abin da ya dace da su. Allah ya kyautata halayen mu, ya kyautata rayuwar mu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.